To Sheikh Salu AA Imam, kana ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci a jihar Bauchi wanda kakan yi hudubobin Juma'a da karantar da maza da mata a lokutan Ramadan da sauran lokuta na al'amuran yau da kullum. Gashi za mu tattauna da kai a Bauchi kan wasu batutuwa da ke da alaƙa da batun matsalan tsaro da ke ci gaba da addaban arewacin Najeriya da kuma waɗannan sabbin rikita-rikitan da suka bullo kai a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ma Amurka da Isra'ila sun halaka jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei. Amma kafin mu shiga kan rikita-rikitan Najeriya, Sheikh Salu Imam, kamar sharhi kaman ya kaji da ka samu labarin cewa wannan hare-hare sun yi sanadiyar mutuwan jagoran addinin Iran, duk da yake kasurgumin ɗan Shi'a ne Ayatollah Ali Khamenei? Ya kaji da wannan rikici ne da ya ɓarke tsakaninsu?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صلى الله على نبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. To farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai wannan rikici da ya ɓarke a Gabas ta Tsakiya, to rikici ne wanda dama duk wanda ke da hange da sanin abin da zai je ya zo, ba abu ne wanda zai zama kamar wato abin firgita ba ne a gurin su. Dama irin wannan zai zo, sai dai rana sai lokaci. Amma tabbas da na ji wannan hari da Amerika ta kai na zalunci, da dama aikin ta kenan. Duk mutumin da ka ga bai gane mecece Amerika ba, to tabbas bai da basira, bai da hankali, ko kuma ba musulmin kirki ba ne. Amma Amerika ƙasa ce wacce take zalunci shine shi'ar nata. Domin idan alal misali ka auna, sai ka tambaye su akan me kuka yaƙi Iran, me laifin Iran, me ta yi muku, me laifin Iran, me ta yi wa duniya? Duk abin da za su gaya maka, to da sai ka ce to yaya awunsa da Isra'ila? Isra'ila me take wa ɗan adam? Shekara nawa ta yi tana hallaka mutane marasa makamai wanda ba su je ba su gani ba? Sojojin Isra'ila sau nawa suna kashe mutane a wurin ibada? Me yasa Amerika bata yaƙe ta ba? Me yasa Amerika bata hana ta ba? Ga abin da ta yi kwanan nan a Gaza. Me yasa Amerika bata hana ta ba? Me yasa Amerika duk bata nan ne? Saboda su zalunci shi suke ɗaure ma gindi da kuma ainihin wato kafirci. Wannan shine shi'ar nasu, wannan akai suka ginu, abin da suke yi kenan. Saboda haka kashe jagoran addini na Iran ba abu ne wanda rai zai yi daɗi da shi ba. Fatanmu Allah Madaukakin Sarki ya ba wa musulunci nasara akan kafirci duk inda yake. Munafurci ma muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa musulunci a kansa duk inda yake. To wannan shine abin da muke ganin cewa za mu iya faɗa akan game da rasuwar shi jagoran addini na ƙasan Iraki. Kuma muna fata Allah ya ƙarfafe su, Allah kuma ya kunyatar da su waɗannan mutane na ainihin wato ƙasashen Amerika da Isra'ila da ma duk wanda suke taimaka.
Da yake gwamnatin Iran ta riga ta naɗa shi Ali Reza wanda zai jagoranci harkokin addinin har zuwa lokacin da za a naɗa jagora na dindindin. Da yake shi Ali Khamenei nan ya yi shekara kusan 40 da wani abu ko 30 da wani abu yana shugabancin addini a ƙasar Iran ɗin nan, kuma gashi ita gwamnatin Iran yanzu ta ayyana zaman makoki na kwanaki 40 a ƙasan. Kaman waɗannan hare-hare, kana ga zai ci gaba da, ya kamata Iran ta ci gaba da hare-hare domin mai da martani bisa wannan gagarumin kashe-kashe da aka mata?
Hare-hare akan Iran ai ya zama wajibi ne. Wannan mutuwar da aka yi ai wani abu ne wanda zan ce ma to ya ƙara tunzura su ne, kuma ya kamata su tunzuru.
Saboda haka yanzu dolen su ne, kuma abin da ya kamata a yi kenan. Tunda Allah ya gwada musu cewa waɗannan mutane ba wanda za su ainihin kau da kai a kansa. Su kuma lokacin su yayi, dukkan abin da za a yi sai a yi ya kamata, kuma hakan ya dace su fito da dukkan wani makami wanda zai taimake su don ba ma kansu kariya, don tunkuɗe zalunci. Shi azzalumi dama wani sa'in idan ba ka nuna ka taho gaba ɗaya a kansa ba, to shi bai da hankalin da zai gane ƙimar tausayawa ko ƙimar adalci. Saboda haka abin da ya rage ma Iran shine ta fito da gaske, kuma alhamdulillahi na ga ƙasar Koriya ma ta fara daɗa tallafa musu wajen ainihin makamai. Wannan muke fata Allah ta'ala ya taimake su.
Da yake a hare-haren nan wanda Iran ta kai ya lalata gidaje da dama a birnin Tel Aviv da ke Isra'ila, sannan kuma an ga wasu matasa ma a ƙasar Pakistan wanda suka kai farmaki ofishin jakadancin Amurka da ke Pakistan nan da aka lalata wannan ofis. Kaman a fahimtar ka, kana ganin Amurka in ta ci gaba da kai wannan hare-hare, me zai faru tsakaninta da sauran ƙasashen duniya?
Ai abin da ya kamata dama a ce duk ƙasashen duniya gaba ɗaya waɗanda suke inkari ko suke ma'ana suke ƙin zalunci, abin da ya kamata su nuna wa Amurka kenan. Su nuna fishinsu akan abin da take yi na zalunci. Saboda haka abin da aka yi a Pakistan ko Afghanistan,
A Iraki.
A Iraki.
Da kuma Iran.
Da kuma Iran da duk dai inda misalin ya kamata. Wannan shine dama abin da ya cancanta. Na ga akwai wani gari ma wanda ba wannan da ka ambata ba, wata ƙasa ma mutane sun je sun farfasa ofishin jakadancin
cikin Pakistan kenan.
Yawwa, banda Pakistan ma akwai wata ƙasa da suka yi, na gani. Wannan shine abin da ya kamata a nuna mata, abin da take nan ba a yarda da shi ba. Abin da take nan zalunci ne. Yanzu ta tashi ta kai hari, ta je makarantar yara firamare, 'yan mata, an kashe mata, Allah kaɗai sani 'yan mata, adadin yara ƙanana.
Sama da 57.
Sama da 50 da wani abu.
57.
To, 57. Wanda yake da irin wannan ɗabi'ar da wannan aikin, shi zai zo kuma ya ce maka shi zai tausaya maka, shi zai baka kariya? Zalunci ne a cikin zuciyar Amurka, musamman wannan mugun shugaba wanda Amurkawan ma ba sa ƙaunar abin da yake yi. Kai, ba Amurkawa kaɗai ba, hatta wasu Yahudawa waɗanda suke Isra'ila ma ba sa ƙaunar abin da Donald Trump yake yi. Idan akwai wanda za a kama ko za a ce za a yaƙe shi, ai Netanyahu shi ya kamata a yaƙe shi, tunda azzalumi ne.
Wato Prime Minister Isra'ila.
Prime Minister Isra'ila. In dai ana nema a hana zalunci, a hana ainihin wato nuna abin da yake na ƙarfi, shi ne yake zaluntar al'umma. Ya zalunci Falastinawa ba iyaka, ba abin da za ka iya awo da shi. Ya cuci al'umma. To amma da yake Amurka ita layin ta kenan, musamman wannan shi Donald Trump, to shi yasa yake ɗaure ma zalunci gindi. Amma insha Allah muna fata Allah ya kunyata shi.
Kaman Sheikh Salihu, me ra'ayinka ne kan game da matsalolin tsaro da yake ci gaba da addaban arewacin Najeriya? An ga tun lokacin da sojojin Amurka 100 suka duro jihar Bauchi, wanda yanzu haka suna sansanin sojoji na Durun inda suke zaune a wannan wurin. An ga matsalan tsaro kamar yana ci gaba da mamaye arewacin Najeriya. Kai a fahimtarka, me yasa matsalan tsaron nan har yanzu yake ci gaba da addaban arewacin Najeriya? Ga yankin ƙaramar hukumar Alƙaleri su ma 'yan bindiga suna neman mamaye wannan yanki.
To wannan wani abu ne wanda duk mai hankali ɗan ƙasa sai dai mu ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dama mu ba mu ta tsammanin cewa gayyato Amurka hanya ce ta nema wa al'ummar Najeriya ko al'ummar Arewa sauƙi. Wani abu ne wanda Allah shi ya bar ma kansa sani, ba mu san abin da wannan shi shugaba Tinubu yake nufi da mu ba. Abin da yake nufi da mu, Allah bai sa mun sani kai tsaye ba, amma muna da yaƙinin Allah ya san abin da yake nufi. Amma gayyato Amurka, ɗauko ta, sawo ta a cikin ƙasar nan, a wasu ƙasashe ma da ta shiga ba abin da ta yi sai fasadi da ɓarna. Ba sa barin guri sai sun yi ɓarna, sai sun yi fasadi. Kuma mutane ne waɗanda suke ɓarayi, ma'ana azzalumai masu sace dukiyar ƙasar ku. To shi Trump ya shirya da shugaban ƙasar Najeriya, ba mu san abin da suka ƙulla yake so ya mana mu a arewacin Najeriya ba. Idan gaskiya ne abin da mutanen kudu suke da 'yan ta'addan kudu, ai ba sa kama da irin 'yan ta'addan arewa ma, wanda su suna nan a kudun akwai su. Ƙungiyoyi ne wadda har tinkaran gwamnati suke, su canja ranar da za a yi wani abu su ce ba za a yi ba, ranar da za suke so kuma su ce shi za a yi, suna nan. Can ya cancanta a ce a kai musu sojojin Amurka, tunda suna shigowa helkwatan jiha su kori kowa, su hana komai, Su kashe wanda suke so. To saboda haka ba za mu ce wani abu illa iyaka za mu bar shi da Allah. Waɗanda kuma suke ɗaure masa gindi, suke yarda da abin da yake yi, to su ma muna da yaƙini in Allah ya yarda, yadda al'umma take wulaƙanta, su ma muna fata Allah ya wulaƙanta su. Menene al'umma take wulaƙanta? Shine kullum abin da yake na tsaron nan ƙara taɓarɓarewa yake, al'umma ƙara kashe su ake, al'umma ƙara ƙona dukiyarsu ake, al'umma ƙara ƙona garinsu ake yi. Amma kai ka zo kana ƙoƙarin ba da wata kariya ta ƙarya, wanda kai kanka da kake faɗan, wanda duk mai hankali ya san ƙarya yake faɗa. To kaga idan wannan ya zama na cewa mutum mai hankali, mai tuna gobe akwai lahira, zai yadda da ƙarya akan abin da yake fili, to ba ƙaramin azzalumi ba. Kuma wallahi ya jira haɗuwansa da Allah, domin ƙa'idar Allah shine Allah ba yarda da zalunci. Yadda ya ce, "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama," sai fala tazalamu. Ni na haramta ma na zalunci, na sa tsakaninku kuma haramun ne. Allah ce kar ku yi zalunci. Kuma Allah bai yadda idan mutum azzalumi ne ka karkata zuwa gare shi ba. Kai tsaye Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Mutum yana zaluntar mutane, ka san ƙarya ne, ka je ka ɗaure ma ƙarya gindi. Allah ya ce, "Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar." Allah ya ce kar ku karkata ga waɗanda suke azzalumai, masu zaluntar al'umma, kuma in kun yi, Allah ya ce wuta za ta shafe ku. Wallahi duk wanda ka san ya zama fitinanne da akan al'umma, ka ɗaure mar gindi, wallahi sai ka ɗanɗana abin da kai gobe ranar haɗuwanka da Allah. In Allah ya maka aro anan ya ƙyale ka, to ka sani inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin kenan nan a madakata.
Kai a fahimtar ka, zo sojojin Amurka ba alheri bane Najeriya?
Ba maganar alheri ai. Ai ba fahimta bane, abu ne wannan ka a bayyananne a fili, practical ne wannan. Ba abin da ake nema sai an yi wani fassara ai. Ƙasashe nawa suka je waɗanda suke ƙasashen ba su sha da daɗi ba? Fitina ta ƙaru a ƙasan, aka basu da musibu kala kala. Saboda haka ba wani wannan rufa rufa a ciki. Mu ba abin da muke ganin cewa ƙasar Amurka ita ne solution a ƙasar mu. Amma Allah shi ne mafi sani, kuma mun bar al'amari a gare shi, kuma muna ci gaba da addu'a Allah ya san mana akan abin da duk zai zama mana alheri.
Amma an ga a lokacin da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan yake mulki a Najeriya, lokacin da hare-hare suka yi tsamari kuma ana dab da a gudanar da zaɓe, gwamnatin Goodluck Jonathan ta ɗauko sojojin haya, sojojin Amurka, wanda kusan mutum 16 zuwa 20 suka zo arewa maso gabas, suka kwantar da tarzoma, suka ragargaza 'yan ƙungiyar Boko Haram, aka samu aka gudanar da zaɓe. Nan baka tunanin watakila su ma zuwan waɗannan sojojin Amurka dai daɗa ƙara ƙaimi ma sojojin Najeriya a koya musu dabarun yanda da su fitattaki 'yan bindigan daji?
To idan wa'incan sun zo don abin da suka zo su kwantar da fitina da ake yi, me yasa bata ƙare ba? Ai ya kamata a ce ta ƙare, idan dai aikin da suka zo yi don ta ƙare ne. Yadda wancan suka tafi suka zo suka yi abin da suka yi suka bar ta, wayannan din ma sai abin da Allah ya yi. Wani ai abu ne wanda yake kawai a fili. Inda sun zo don a ƙarar da ita, to me yasa ba a ƙarar da ita ba? Sun ƙarar da ita ne, yanzu abin ya zama yafi na damu ne. Ya sauƙa mana kawai.
Amma tsohon shugaban sojojin Najeriya, Janar Tukur Buratai, ya taɓa yin hasashe, ya ce yaƙin nan za a iya shafe ba fiye da shekaru 20 ana yi, domin ganin yadda abubuwan yake tafiyan hawainiya. Kai a fahimtar ka, me yasa wannan yaƙi kamar har yanzu ake ga kamar ana ci gaba da zuba kuɗaɗe a waɗannan ɓangaren yaƙi, amma kuma buƙata ba biya?
Wallahi zalunci ne. Shi ma Buratai ai yana jira, ya jira gamuwarsa da Allah ne. Kar ya ɗauka cewa ya ci banza ne ko ya tafi. Wallahi ya jira gamuwarsa da Allah. Ai suna ganin abin da ya faru, kuma sun san ƙarfin gidan soja. A matsayinsa na general ya zo ya ce wata ƙungiya ta gagari rundunar sojan Najeriya, wata ƙungiya, ƙungiya 'yar ƙarama, ko wata ƙasa ne ta ɓalle ta kawo mana hari, ya za ta ƙare da sojojin Najeriya? Shi ma ya jira ran da Allah zai tambaye shi. Ai ba wata rufa-ruwa da zai wa mutane, tunda Allah ya bashi shugabancin runduna, Allah ya taimake su da shugaban da duk abin da suka kawo ya yadda ya ba su facilities akan abin da za su yi na yaƙin nan. Wallahi kada ya ɗauka ya ci banza ne. Saboda haka wannan surutu ne mara amfani nashi, surutu ne wanda bai dace irinsa general na soja ɗan Maiduguri a ce kai ne shugaban rundunar sojojin Najeriya. Wallahi Allah shi ne masani. Ni ban shiga soja ba, ban yi aikin soja ba, amma Allah shi ne masani.
Idan da ni ne Buratai da irin lokacin da Buhari ya bani dama, wallahi tallahi sai dai in wata hukunci ne daga Allah sama yasa wannan abu zai kare ba, amma wallahi tallahi a eriyan Maiduguri, ƙasar Maiduguri dai, billahi allazi la ilaha illa huwa, inda ni ne Buratai sai dai wani tarihi wallahi.
Wato za ka yi abin da ya kamata.
Wallahi da an gama ba zan yi abin da zan yi ba. Ai in aljani ne a yankin Maiduguri, ba wai a'a dan ina ba ne, in aljani ne da ikon Allah aka ce ni ne shugaban sojojin ƙasar Najeriya, kuma ina da shugaba irin Buhari a lokacin wanda ya yarda zai sallama mini, kuma ya sallama musu duk abin da suka nema ya bayar. A ba dai wani kuma ainihin ƙaramin wani shaidani a ce wai yana nan, wai yana nan, wai an rasa yadda za a yi da shi ba. Balle ina ɗan Maiduguri a jiha ta Maiduguri, wai a ce wani ƙaramin ɗan ta'adda ya zo ya gagare ni, ni shekara 4 ina kan mulki. Ai na yi asarar shiga soja.
Amma baka tunanin a lokacin maganan cin hanci da rashawa da ake ga an yi ta zuba kuɗaɗe a ɓangaren tsaro domin a so makamai, ba a ga kuɗaɗen ba, ba a ga makaman ba, sannan
Ai na gama da kai wannan ɗan jarida, ba shi yasa na ce maka maganan banza yake yi, zai je gaban Allah zai yi bayani. Ai na rufa maka wannan maganan ne.
Amma shi kaɗai ne ko har da sauran hafsoshin tsaron?
Dukansu, duk wani wanda yake da mukami wannan na sama a gurin, wallahi su jira tambayar da Allah zai musu. Ai ita mulki da ka ganta dama haɗari ne. Idan sun zaɓi duniyarsu akan rayuwar al'umma, wallahi duk rayukan da aka kashe sai sun yi bayani a gaban Allah. Ai Buhari kan sun tabbatar ya ba su komai, kullum suna faɗa. Daɗin Buhari kenan, shi duniyar bata dame shi ba, ba shi da inda ya samu rauni, amma duniyar bata dame shi ba. Ya ba su dukiya don a sayi makamai a yaƙi wannan abu, amma abu kullum yana nan abu ɗaya.
To amma da ya ba su da ba a yi abin da ya kamata ba, me yasa bai yi hukuncin da ya kamata ba?
Shi ne na ce maka ai raunin Buhari kenan, inda muka ganin raunin Buhari kenan. Shi yasa muka ga rauninsa ta wannan ɓangaren. A matsayinsa na general na soja, wanda ya yi gwamna, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi GOC, ya yi kaza, ya san meye soja. A ce wani ya zo yana bashi labarin wai wai ta'addanci ta karama wai ta gagari sojan Najeriya. Ai ka san an samu rauni. Yasa muke ce wannan abu ne wanda shi kuma ɓangarensa kenan kawai raunin da ya samu.
Amma shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai waɗanda suke ganin rauninsa. Ai an ce ya kamata ya binciki hafsoshin tsaron da suka yi aiki da Muhammadu Buhari, ganin kuɗaɗen da aka zuba a ɓangaren tsaro kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sannan a Legas ɗin nan da aka tambayi shugaba Bola Ahmed Tinubu shin ko zai iya binciken hafsoshin tsaron da suka yi aiki da Muhammadu Buhari, yaba musu ma ya ce shi ba zai yi wani bincike ba, kuma yana musu godiya bisa yadda suka sadaukar da rayukansu suka yi aiki ma Najeriya. Baka tunanin kaman wannan shi ma kaman wani ɓangare ne da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buɗe ma hafsoshin tsaro nasa wataƙila su yi abin da duk da su yi tunda ba a binciken waɗanda suka gabata?
Ɗan jarida, yanzu a matsayinka na wanda kai shekara sama da 30 kana Najeriya, yanzu wani ya zo ya baka labarin menene Tinubu? Ai kai ma ya kamata ka ba da labarin Tinubu, tunda kana da datoci waɗanda suke akan Tinubu. Tinubu nan fa ba ɗauko shi aka yi ba, shi ne fa Tinubun Lagos ne, shi ya yi mulki a Lagos. Yaya mutum damage zai yi ce za ka ce wai zai bincike waɗansu, ya bincike su akan me? Ba ga ƙaryar da yake wa ƙasa ba da al'ummar ƙasa, ba ga ƙaryar da ya kai ya je ya yi ta a filin Senate ba, aka ɗauki abun nan na ƙarya aka kai abun nan budget na ƙarya aka kai Senate.
Wato kasafin kuɗi.
Kasafin kuɗi. To me wannan ne zaka yi tsammani zai zo maka wani bincike akan wani? Wannan ba abun da ma za a ɓata lokaci a kai ba.
Amma su ma me amfanin 'yan majalisa tunda aikinsu ne su yi bincike su sanya ido akan kuɗaɗen?
Ya wargaza su. Ai ya riga ya kashe su. Ya riga ya kashe su suma. Su ma sun riga sun mutu. Me zai iya faɗa? Babu ai, sun riga sun mutu ai. Dan majalisa, baka ji abin da Gudaji Kazaure yake faɗa ba tun a wancan lokaci? Kana zaune sai ka ji diririm dam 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 dam. An sauke maka dukiyar al'umma na ƙasa, na marayu da makafi da guragu da 'ya'yan talakawa, kana ganin daɗi ne ka cinye, wanda an je gaban Ubangiji kuma sai an yi lissafi. Sai an yi lissafi wallahi. Kuɗin asibiti ne, kuɗin firamare ne, kuɗin gyaran hanya ne, kuɗin marasa lafiya ne, kuɗin masu ainihin lafiyan ne. An tura ma ka cinye, ka yarda da sabon Allah, ka yarda da ayi tsiya, ka ɗaure mata gindi, kana shiga mota mai AC, an baka ɗan sanda, kana samun kariya. Duk abin da suka yi Allah zai zo ya warware shi.
Baka tunanin su ma talakawan da nau'in nasu matsala, ai waɗannan sanatoci da 'yan majalisar wakilai idan sun dawo gida ana kai musu buƙatu na maganan kuɗaɗe, su gyara masallatai, su ba da motoci, su ba da injinan markaɗe da sauran abubuwa. Baka tunanin in da yi binciken a ran kiyama su ma talakawan sai an haɗa da su, ganin waɗancan sun ci, su 'yan majalisa sun ci, su ma talakawan sun ci a ƙarƙashin ƙasa?
A'a, ai ka'idar da gwamnatin take kai, wannan kuɗin wayannan ababen dama ana ba su. Me ake kira constituency allowance?
Kuɗin raya mazaɓu.
To, kuɗin raya yankunanka. Wannan ba laifi ba ne. Wanda bai yi ba ma ai shine mugu. Amma wannan ka'idar gwamnati ma tana ba su dan wani kaso saboda al'ummarsu da yankinsu. Saboda haka dan ya zo ya taimaki al'umma, ya gina masallaci, ya kome, wannan kuɗi ne dama na al'umma, dama sun cancanci a ba su. Ai ba a ma yin abin da ya cancanta ne al'umma ma take gane cewa gara ma su je a musu kaza, a musu kaza. Ba wannan wani abu ne, ba ma wani abun yabo a wannan ai don an yi wannan abu, wani sanata ko wani rep ya yi wannan abu. Man na kirkin ai su ne suke yin abin da ya cancanta, su kyautata wa mutanensu, su musu kyautatawa wajen al'amuran ibadarsu ko wani abubuwa na rayuwarsu. Wannan shine abin da dama tsari ne wanda ke ƙasar ta yarda da shi a kai. Saboda haka yana mai talaka kuma yake daga cikin wani abin da zaka sashi ka ce wani talaka yana da matsala.
Sheikh Salihu Yaman, kai me ra'ayinka ne kan game da kalaman da Dr. Bashir Sokoto ya cewa fa da ya fito takarar gwamnan jihar Sokoto a zaɓen 2027? Sannan a jihar Gombe nan ma ana ta kiran yi ma Farfesa Isa Ali Pantami. A Bauchi ana kira ma Dr. Mansur Isa Yelwa shi ma da ya fito takarar gwamnan jihar Bauchi. Sannan a jihar Kano ana kira ma shi ma Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi ma ya fito da sauran jihohi. Kai me ra'ayinka ne kan game da waɗanda suka fara kiran yi malamai cewa su tsunduma cikin siyasa a zaɓen 2027? Kana goyon bayan a tsunduman nan ko kuma a dakata a ci gaba da mara ma 'yan siyasa baya?
Ai wannan shine abin da watakila za mu fara hankali. Akwai jahilai waɗanda suke su suna sallah ne, ba su san addinin Annabi ba. Za ka ji suna magana cewa kada malamai su shiga siyasa. Jahilai ne kawai, tarukuce ne, suna musulunci ne, musan menene musulunci yake nema ma. Ai yana daga cikin abin da musulunci yake nema ƙarfi, saboda ƙarfi yana sa bayi su bi Allah, ma'ana shugabanci mai ƙarfi yana sa al'umma. Shi yasa duk wani annabi da zai zo, Allah sai ya ƙarfafa shi, ya ɗaga shi akan abin da yake na barna na shugabanci na zalunci. Sai Allah ya karya zaluncin, ya shugabantar da annabi. Idan mutum ka je na ai bai kamata malamai su tsaya su karantar da mutane addini ba, to ai jahili ne. Addinin da yake ci a karantar ɗin da sallan da sauran abubuwa, idan zaluncin mulki ya yawa na jahilai, shi ma za a hana ka yi. Baka jin daga cikin tsarin Allah abin da yake so in ya ba mutum shugabanci? Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi, Allah ya ce aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Allah ya ce wanda muke so su samu dama, idan muka ba su dama a doron ƙasa, Allah ya ce daga cikin abin da muke so mu yi shine su yi ƙoƙari a tsaye da sallah, a ba da zakka, su yi umarni da kyakkyawan aiki, su yi hani zuwa ga mummunan aiki. Abin da Allah yake so kenan. To ran da kace shugabanci sai a hannun jahilan al'umma shine yake da kyau, ai baka gane ma menene rayuwa ba. Duk yadda aka yi, wayannan da ake kiransu da masu alaka da addini, idan ka auna su, insha Allahu da wuya su taɓe, su sake baki, su kau da kai, su rungumi zalunci irin abin da 'yan jahilan 'yan siyasa suke. Wallahi tallahi da wuya su kai lalacewa, saboda mafiya alherin al'umma wallahi shine ulama'uha. Mafiya alherin al'umma kenan shine malamanta. Saboda haka Malam Isa ya Malam Pantami ya cancanta. Wallahi da mutanen Gombe za su gane, da musulmansu da kiristansu, wallahi tallahi ba wani ja'irin ɗan takara da za su mara wawa.
Shi ma Mansur Isa Yelwa.
Haka shi ma Mansur Isa Yelwa da a ce al'ummar Bauchi.
Kana goyon bayan ya fito takarar
Ai 100% ba wai ina goyon baya ba.
To amma ta ina zai samu kuɗaɗen da zai kamfen?
To ai shine Talakawan su ne ba su gane ba.
Siyasa ne da kuɗaɗe.
Da kuma sauran masu ainihin dama a cikin siyasar sun gane suna son al'umma, ko masu kuɗi suna son al'umma, wallahi su za su ce ka zo ka tsaya domin a ceci al'umma. Yanzu a ce maka Isa Ali Pantami shine gwamnan Gombe, a ce maka a nan Bauchi Farfesa Mansur Isa Yelwa, a ce maka a can Sokoto Malam Bashir, a ce maka a Kano Daurawa, don girman Allah wannan za su haɗu su yi mitin su rungumi zalunci akan abin da yake gaskiya? Dukansu su haɗu a ce za a haɗa su ɗaya. Wa'annan za su haɗu, sun san littafin Allah, sun san sunnar manzon Allah.
Amma baka tunanin dimokuraɗiyya ne, in suka shiga wataƙila za su iya sauyawa?
Ita dimokuraɗiyyar ai mutum ne ke juya ta, ba wai aljanu ne suke juya ta ba. Ita dimokuraɗiyyar ai ita take juyuwa da yanayin ɗabi'ar mutum. Yau alal misali, dimokuraɗiyyar da ake gudanarwa a Bauchi ko a Gombe ko a Adamawa ko a Taraba, ai idan kai za ka ga ba iri ɗaya ba ne.